Bayan wata takaddama da ta taso, musamman ma dai kan batun digiri ɗan Kwatano, yanzu haka dai wannan batu ya kankane farfajiya ko kuma sararin samaniyar karatu a ƙasashen ƙetare a nan Najeriya, musamman ma dai a Kwatanan. Wasu daga cikin manyan dalilai da kuma uzuri da Najeriya ba za ta karɓa ba wanda ya sanya ta taka birki ko kuma dakatar da digiri daga jami'o'in na Benin da Togo ko kuma a ce ɗan Kwatano. Ƙasa Najeriya ta ce ta ɗauki matakin dakatar da tantance shaidar karatun digiri daga jami'o'in Jamhuriyar Benin da na Togo. Matakin dai ya zo ne bayan wani binciken kwakwafi da jaridar Daily Nigerian ta yi a baya-bayan nan, inda ta ce wakilinta da ya ɓadda sawu ko kuma ya ɓadda kama kuma ya samu takardar shaidar digiri daga wata jami'a a Jamhuriyar Benin cikin mako 6 kacal. Mai magana da yawun ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Augustina Obilor-Duru, cikin wata sanarwa da ta fitar na cewa rahoto ya bayyana hanyoyin da wasu 'yan Najeriya ke bi domin samun takardar shaidar karatun digiri da nufin samun damarmakin aiki da ba su cancanta ba. Ma'aikatar ilimi ta koka da irin wannan ɗabi'a, kuma daga ranar 2 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki ta 2024 ta dakatar da tantance takardun shaidar karatun digiri daga Benin da Togo har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Binciken dai zai haɗar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasa Najeriya da kuma ƙasashen biyu da ma'aikatan da ke kula da ilimi a ƙasashen da kuma hukumar tsaro ta farin kaya da hukumar kula da shirin nan na matasa na yi wa ƙasa hidima ta NYSC. Ma'aikatar ta yi kira ga 'yan Najeriya da su ba da gudunmawa wajen samar da bayanan da za su taimaka wa kwamitin yayin da yake neman hanyoyin magance faruwar hakan a nan gaba. Ma'aikatar ta kuma yi bayani kan ƙalubalen da take fuskanta gami da matsalar bara gurbin makarantun ƙetare ko a cikin gida waɗanda mutanen da basu ji ba basu gani ba ke faɗawa tarkonsu, ko kuma wasu 'yan Najeriya waɗanda da saninsu suke karatu a makarantun. Ma'aikatar ilimin ta ce za ta ci gaba da nazari domin toshe duk wata kafa, hanyoyi da tsare-tsare tare da ladabtar da jami'an da ke da hannu a irin wannan lamari. Kamar yadda aka sani dai, wannan dai ba shine karan farko da ake samun irin waɗannan matsaloli, musamman a nan ƙasa Najeriya ba, ta yadda za a je a ce an samu kwalin digiri ƙasa da watanni 2, yayin da a nan cikin gida ake ƙetare ko kuma a kai fiye da shekaru 4 ko 5 kafin ɗalibi ya kammala digiri. Kana zaune sai wancan ko kuma wanda yake da kumbar susa ya amfani da 'yan silalla ya tsallaka ƙasashe irin Togo ko Benin ɗin domin samun takardar shaidar kammala digirin. Wannan dalili ne ya sanya matasan ara a takare suna zuwa da 'yan silalansu domin karɓo takardar digirin ɗan Kwatano.